Takalmin manzo Allah wai ya fi kowa. Manzo Allah ina taɓa faɗan haka? Wai takalmin manzo Allah ya fi kowa, ina taɓa faɗan haka? Su fa suna ganin wai wannan wai wani abun gwaninta ne. Sun manzo Allah fa da kansa yace la tatruni kama aqratin nasara Isa ibn Maryam inna ma ana Abdullahi wa rasul. Manzo Allah ce kar ku daga ni ku kai ni matsayin da ban kai ba, kamar yadda Kirista suka yi wa Annabi Isa, suka daga suka daga, ƙarshe ma suka ce Allah ne, suka ce dan Allah ne ma. Yace ni kar ku ya gani, bawan Allah ne. To ƴan bid'an da suke ce su kansu musulmi, wallahi suna ɗauka kamar za su wuce da shi matsayinsa, ko su bashi matsayin Allah, ko su faɗi wata magana da bai taɓa faɗa ba. Ina ne manzo Allah ce takalminsa ya fi kowa? Ina ne? Ina ne ya faɗa? Wata rana fa yana sallah, manzo Allah sai aka ya cire takalminsa ya zubar. Sahabbai sai suka cire suka zubar. Da aka ka duba cikin Sahih Buhari, da aka yi da sallah sai manzo Allah yake tambayan sahabbai, ya kai kuka cire takalman ku? Sai suka ce a mun yi ta kalidanci da kai ne, mun ga ka cire mu ma muka cire. Sai ce to ni ina sallah, mala'ika Jibril, kana manzo Allah bai san gaibu ba, yace ni ina sallah, mala'ika Jibril ya zo ya ga mun takalmi na akwai kazanta, sai na cire. Ku kuma ya ce muku ku da kazanta? Ka duba fa, manzo Allah ya shiga sallah da takalmin san da ake da yan bid'a suke ce ya fi kowa, akwai janjasa ma a jiki, ya taka shi bai sani ba, ya zo yana sallah da shi, ya cire ya watsar. Eh, ya fi kowa da ya cire ya watsar kenan, kowa da ya cire ya watsar. Ka san yan bid'a bakin su bayi da birki, bakin su bayi da birki, kamar yadda jirgin bid'a bayi da gacci, sai dai wuta in ya ɗebe ka. Da wala haka suke. In suka kwanan da nake jin wani ɗan bid'a.